A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da sauraro, ina karanta mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa a wannan feji namu mai albarka yau muna da babban baƙo, kuma mun yi sanarwa cewa za mu tattauna akan wannan maudu'i wanda yake hassasi, wato maudu'i wanda yake ana matuƙar buƙatan shi a wannan lokaci. Saboda haka ana yawan abin da malamai suke cewa tadarabatul ara'u haulahu, wato ra'ayoyi sun yawaita, suna wannan yana yin ittijahat, wato wannan ya ce ayi gabas, wannan ya ce ayi yamma, wato shine batun shigar malamai cikin al'amuran siyasa. Tsakanin masu ƙarfafar hakan cewa eh, a shiga muɗlaƙan kawai, da kuma masu cewa kar a shiga gaba ɗaya, da kuma waɗanda suka tsaya a tsakiya suke ganin cewar kar a shiga abun 100%, kada kuma wato a fita 100%. To shaka wannan shine topic ɗin da za mu tattauna da Saidi Abul Fati. Shin idan za a shiga, yaya za a shiga? Wato ya kamata ayi mu'amala da masu mulki, malami kenan, ta yanda in yayi mu'amalar, wato abin da ake so a cimma natija mai kyau za a cin mata, kuma ba tare da an samu wani maili ko wata karkata zuwa wani ɓangare ko wani al'amari makamancin wannan ba, ta yadda kuma malami maganarsa da shauran al'amura za su ci gaba da tasiri a cikin al'umma ba tare da ya rasa tasirinsa ba, sakamakon wato duba da irin bi'ar mu ta Najeriya ba shauran ƙasashe ba. Wannan shine a taƙaice a topic ɗin da za mu tattauna da Saidi Abul Fati a matsayin Annahjul Hamid gaba ɗaya. A madadin su ina wa Saidi Abul Fati barka da zuwa wannan program namu mai albarka, kuma yanzu kai tsaye zan bashi abun magana domin gabatar da wannan maudu'i na wato shigar malamai cikin harkokin siyasa. Saidi, ahlan wa sahlan.
Na'am. Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, salatan tu'arrifuna biha iyya. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Shehu Malam Abbas, ina yi maka barka da wannan lokaci da ƴan uwa wanda suke bibiyan mu kai tsaye a wannan program, a wannan shafi namu mai albarka na Annahjul Hamid, wanda alhamdulillahi addinin musulunci addini ne da yake ba wa ɗan adam daman ya tattaɓa kowane irin abu da ya zamana babu saɓon Allah a ciki, sannan kuma yake ba wa ɗan adam ƴanci ya yi amfani da tunaninsa gurin abin da zai amfanar da shi kuma zai kusanta shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Addinin musulunci ya sha bamban da sauran addinan da suka gabace shi, domin zaka samu misali yanda suka yi magana addinin abin da ya shafi Yahudanci, zaka samu abin da ya shafi shara'i nasu shari'o'i ne masu taurin gaske, masu taurin gaske, ta yanda al'umman manzo Allah a yanzu ba za su iya ɗabbaka irin shari'an da aka ba wa wato su mutanen Annabi Musa ba. Sannan zaka samu, afwan, sannan zaka samu addini kuma na Annabi Isa alaihi salam, Nasraniya kenan ko almasihiyya, shi kuma addini ne wanda aka sami liyuna a cikinsa ƙwarai da gaske, shari'arsu tana da sauƙi, almuhabba kaza. To shi musulunci da ya zo sai ya zamanto tsaka-tsakiya, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Musulunci shi bai yi tauri irin na Yahudawa ba, bai yi kuma sakwa-sakwa yanda abu suka lalace irin na Kiristoci ba, sai ya tsaya a tsakiya. To alhamdulillahi, koyaushe musulmi abin da yake a ɗauka shine yana ɗaukan abin da na farko zai amfane shi a rayuwa, sannan kuma zai amfane shi a addininsa, saboda Alƙur'ani yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. To yanda Alƙur'ani ya gaya wa manzo Allah ya mai irin wannan shiryarwa cewan Abin da yake komai da abin da Allah ya baka, na farko lahirar ka ka fara gyara ta. To bayan ka gyara lahira, sannan kuma wala tansa nasibaka minad dunya. To ita ma duniyar ba za a batta ba, domin abin da malamai suke faɗa, ita ad-duniya madiyatul akhirah. Ita duniya ita ce kaman abin da za ka hau wanda za ta kai ka ta zamanto maka guziri zuwa lahira, domin ta duniya ake neman lahira. To batun siyasa a yau, abin da ya shafi batun siyasa, babu shakka malamai kamar yadda ka faɗa an samu mabambantan ra'ayoyi. Wasu suna ganin cewa malamai su ja jiki da almajirai su ja jiki a harkar siyasa, domin harkar siyasa ta duniya ce. Wasu kuma suna ganin cewa ba laifi, kamar yadda duk na ji malamai sun tattauna, kowa da irin ra'ayinsa. Wasu kuma suna ganin a shiga. To akwai wanda suke ganin kamar yadda ka faɗa, su kuma wasu suna nan ba manzilatun bainal manzilataini, su suna nan yan tsakatsa manzila ne bainal manzilataini, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. To amma dangane da abin da ya shafi a ra'ayul miskin, ni na ganin a ra'ayina abin da ya shafi ba za a ce kwata-kwata malamai ba za su shiga harkar siyasa ba. Musamman dole siyasar ana magana sai mun lura, ba muna magana ne akan siyasar duniya ba, muna magana ne akan siyasar ƙwaryan Najeriya. Ɗaukan dimokuraɗiyya ya sha bamban da irin yadda Najeriya da misali zaka ga yanzu akwai ƙasashe daga cikin ƙasashen Turai wanda ake maganan cewa demokaradiyya ce ta ba su daman da ya zamana a ƙasan prison ɗin ƙasan an kulle shi tsawon wasu watanni babu mai laifi ko guda ɗaya, saboda yadda aka ɗabbaka adalci, aka kwatanta gaskiya, aka ba wa mai neman haƙƙi haƙƙinsa. To kaga wannan shi ba za ka iya ɗauko wancan mutumin ƙasan ka ce demokaradiyyarsa ta yi daidai da irin demokaradiyyar Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan akwai ƙasashe wanda zaka ga ko da kamar yanzu misali siyasar suke yi, kamar ƙasan Iran yanzu zaka ga siyasa suke, amma zaka ga jagorori cikin siyasan da jagororin tafiyar da harkan ƙasan zaka ga malaman addini ne.
Gaskiya ne.
To su ma kaga ba za ka ɗauko irin siyasar su da irin lamurmuran su ka zo ka hukunta kai compare.
Compare da shi da irin na nan ba.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Sannan ko da ƙasashen da ba irin ƙasashen musulmai ba, su ma in ka duba a ɗabi'ar su da al'adan su zaka ga musulunci a ciki, tare da cewa abin da ya shafi itiƙadin su da wani abun su, su kuma zaka ga babu itiƙadin su ba musulunci, amma ɗabi'ar su da sulukin su kuma zaka ga akwai musulunci a ciki, shi ma ba za ka yi compare ba. To mu idan mun dawo nan ƙasa, abin da ya shafi ƙasar mu, a gaskiya an samu ruɗani ƙwarai da gaske a cikin abin da ya shafi dimokuraɗiyya, saboda irin shugabannin da muke da shi. In ko mun yi magana da irin harshen da ake faɗa, sai mu ce Allah ya ba mu shugabanni daidai da irin halin mu.
Gaskiya ne.
To idan ka lura za ka ga ƙasar Najeriya gaba ɗaya, idan ka ɗauki talakawa, mu talakawa kenan waɗanda ake mulkan mu, to za ka ga muna gudana ne tsakanin wasu manya-manyan mutane guda biyu, kowanne suna mulkan mu.
Na'am.
Shine da gwamnati da sarakuna suna mulkan mu da sunan mulki a mazaunin shugabanni, sannan malaman mu su ma suna mulkan mu a masallatai da sauransu. Mulka wani iri? Ina nufin mulka ta yadda muka ba su jagorancin akan mun yadda su ne shugabannin mu, su za su nuna mana daidai abin da zai yi mana, zai sada mu da Allah, da wanda zai kawar da mu daga tafarkin Allah su ce mu guje shi.
Gaskiya ne.
To zaka ga duk yanda mutum yake a Najeriya, talaka yake da Najeriya, zaka samu yana da alaka. In musulmi na aka samu yana da alaka da masallaci, yana da shugaba malami da yake jin maganansa, sannan kuma ya san akwai shugabanninsa na 'yan siyasa. To kuma su talakawan nan ba wasu ba ne daban, su ne a ƙarƙashin malaman, su ne a ƙarƙashin kuma 'yan masu mulkin. To ba zai taɓa yiwuwa a zo a ce misali su waɗannan masu mulkin kawai a ce su gaba ɗaya mutanen da suke mulka ɗin nan, su waɗannan malaman ba su da wani hazzi cikin jagorantan waɗannan mutanen akan harkan abin da ya shafi harkar duniya ba. Gaba ɗaya ya kamata malamai lallai su shiga siyasa. Kuma alhamdulillah mu dama a Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi magana, ya faɗa, ya zo a cikin risala, ba mu zo da littafin ba amma da an karanta cikin Sa'adatul Anami, Maulana Shehu Ibrahim ya ce yana yi wa muridai ishara da cewa lallai su shiga harkar siyasa, su yi gogayya da manyan mutanen siyasa, amma fa da abin da zai ɗaukaka addini, da abin da zai kusanta su ga Allah. Domin barin shugabannin, su shugabannin ba su san addini ba, to ka bar su su tafi haka, Abu sai ya ƙara rikicewa.
Gaskiya ne.
Dan ko taɓarar da ake ciki ɗin yanzu yana da alaƙa da rashin sanin addini da shugabannin suka yi.
Gaskiya ne.
To suna buƙatan wanda zai sanar da su addini a kusa, ya zakkarar da su, ya faɗakar da su, ya tunatar da su. Sannan kuma zaka ga cewa dama mu'amala tsakanin daula ta addini da daula ta duniya ba abu ne ba ko a musulunci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga yayi wasiƙa ya rubuta ila Hiraqal, sai ce azimur rum, ila Kisra ko azimul Furs ko Faris. Za ga manzo Allah duka waɗannan sarakunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da su, kuma amma duk cikin sarakunan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'amala da su, mutum ɗaya ne a cikin su ya musulunta, shine Annajashi. Amma kuma sauran sarakunan abubuwa murasala ya shiga tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da hadaya da suke turo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Iya, haka yake. Haka yake.
Manzo Allah duk yayi mu'amala da su. Saboda me? Su waɗannan shugabannin da suka zamanto su ne ra'iya, idan malamin addini ka canza shugaba, to kamar remote ne kawai, ka canza al'ummar da suke ƙasansa automatically.
Na'am. Gaskiya ne.
In ka canza shugaba, to ka canza al'ummar da yake ƙasansu.
Suke ƙasa.
Saɓanin in ka zo ka ce sai ka yi ƙoƙarin canza al'umma, shugaban in ya ga dama a lokaci ɗaya kai kuma zai iya rusa ka da kai da al'umma.
Haka yake.
Amma in Allah ya sa aka canza shugaba, to zai zama na al'umma ma sun canzu. To ni dangane da abin da ya shafi batun wani ra'ayi da nake da shi shine, masu cewa suna ganin malamai su yi nisa da 'yan siyasa kar su matse su, to ni ina da tafsili a nan.
Na'am.
Tafsili na a nan shine malamai ka afrad, ka ɗaiɗaiku, to kar su zaƙe cikin shiga siyasa.
Ɗaiɗaiwa. Na'am.
Ka afrad, misali kai ɗaya sai a ganka ka je kana maƙalewa wancan, kana maƙalewa wannan, ƙarshe baka da tasiri a cikin su yawan 'yan siyasan, sai ya zamana ilimin ka yayi ƙasa an danne shi, zalunci kuma yayi sama, ba yanda za ka yi. Amma in malamai ka majmu'a da malam wane da malam wane da malam wane da malam wane za su shiga siyasa, har ƙila ma su fitar da jam'iyya, har su fito su yi takara a mazauninsu na malamai, wanda kuma suna da jama'a a ƙarƙashin su, kuma jama'an nan sun ba su amanan addinin su, to kaga za su iya ba su amanan duniya. To wannan kama jumu'a yana da kyau su shiga, za su iya kawo sauyi.
Za su iya kawo sauyi. Amma mutum ɗaiɗaiwa yanzu misali a ce an ba mutum political appointment shi kaɗai, kuma yana ganin shi zai iya shiga ya yi kamar kwamishinoni guda 20, shi kuma guda ɗaya wanda shi kaɗai ne malami ya shiga cikinsu.
To ya ma zai iya kawo sauyi a haka?
Yawwa.
Ba zai kawo sauyi ba, sai dai yayi abin da zai iya, sauran ya bar Allah. Amma sauyi kan a haka ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Sauyi a haka ba zai yiwu ba.
Na'am.
Amma inda misali malamin ya zo ya samu mataimaki wane da mataimaki wane da mataimaki wane, to waɗannan a cikin tafiyar za su taimaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a aba na risalarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, da gashi Allah shine mai komai, amma Allah sai ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, sai ya ce wa bil mu'minina, wa bil mu'minina, tare da mu'minai, sai da aka ƙarfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wabil. Sallallahu alaihi wasallam.
To lokacin da malami zai shiga, idan yana da mu'minai ƴan uwansa malamai waɗanda za su yi tafiyar, za su shiga cikin system ɗin a gyara ta, to wannan babu laifi. Kuma in mun lura za mu ga cewa system ɗin ba shi ne a haddin zatinsa bai da kyau ba, a'a, hanyoyin da ake bi don tabbatar da system ɗin shi yake ɓata shi.
Ba su da kyau. Na'am.
Yanzu kaga kaman abubuwan da suke faruwa, ai zaka samu ko karatu da ake cewa na boko ko na jami'a ko na me da ake, wasu suke ganin kusakuran da yake ciki, ba karatun ne haddin zatinsa bai da kyau ba, amma hanyar da ake bi a samu karatun shine in an yi masa gyara to sai ya je ya yi musadafa dama da karatun mai kyau ne.
Gaskiya ne.
Amma in hanyar ta lalace, to wanda zai tafi shi ma ko bai lalace ba sai ya sha wahala a hanyar kafin ya isa zuwa manufansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka siyasa take. Da haka ni ina ganin ba laifi ba ne malami ya shiga harkar siyasa, amma idan shi kafar to ya taka tsantsan, ya san yadda zai shiga, ya san wani lungu, ina mafita, ina meye maslahan addini, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce in za a shiga meye maslahan addini.
Gaskiya ne.
Saboda kaga shi Shehu Ibrahim da ya zamana ya faɗi manufansa ƙarara, ya ce walummatu qasdi fihimu an asuqahumu ila hadratil barrir rahimi ilahina fata'lam hal fil khalqi ahna alaihimu madad dahri minni wal ba'idu kamadan.
Kaman da.
Yawwa, to kaga Shehu Ibrahim ya faɗi manufansa cewa manufata shine jama'a gaba ɗaya a tattara a tafi gurin Allah, fafirru ila Allah.
Haka yake.
To da Shehu Ibrahim ya faɗi manufansa, Da Allah ya ga wannan manufansa, ƙarshe sai ya samu muƙamin da yake faɗa cewa khadimuka makhdumal muluki amira. Sai ya zama na ga sarakunan, ga 'yan siyasa, ga shugabannin, amma sai suka zamanto hadiman Shehu Ibrahim. Allah ya sakkare Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wannan hadimai. Daga cikin misalai da kamar yadda dan wake faɗa Shehu Madi, ai zaka ga sarkin Makka lokacin Shehu Ibrahim.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim yana zaune kamar yadda muke zaune ɗin nan, amma yana zuba shayi wa Shehu Ibrahim ya sha.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
Jalalatul kansa.
Zaka ga yanda shugabanni suka zo ta yanda ya zamana hatta shugabannin da ba sa son Shehu Ibrahim, da yake Shehu Ibrahim ya nuna Allah ne yake nufi kuma gina al'umma ne, kaman a nan Najeriya irin su Sardauna. Sai da suka zamanto ɗau'an wa karhan, in Shehu Ibrahim zai tafi in suna nan sai dai su zamo jela. Sai su zamo jela.
Gaskiya ne.
To idan ya zama na malamai sun fuskanci siyasa da irin wannan tafiyar, cewa gurin da yake daidai a fito, a gurin da aka ga kuskure a san yadda za a yi a gyara kuskuren ta hanyar wani lokaci in ana buƙatar kaushin da ba zai jawo hargitsewan al'umma ba a yi, in ana buƙatar laushi wani guri a yi. Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka ya jagoranci al'umma.
Lina. Na'am.
To ina ga wannan yana da tasiri, ba laifi ba ne malami ya shiga siyasa, musamman duk yanda ake cikin yanzu gwagwarmaya na ƙasar nan da duk musibar da ake ciki. Ana faɗa cewa malami kada shiga siyasa, amma fa duk gugar da aka yi in ta karci kowa, shi ma malamin nan yana da jini, sai ta karce shi, zai ɗana.
Sosai kuwa.
To ba yanda za a yi a ce kai za ka fito ka koka ka yi, amma shi malamin an yi ka ce kai shiru, kai malami ne. Wannan akwai zalunci.
Gaskiya ne.
Zai zama na cewa mutum mai kaza a bakin tasha, mai tallan kaza a bakin tasha zai sa baki a siyasa, likita zai sa bakinsa a siyasa, injiniya zai sa bakinsa a siyasa, dakta wane zai sa bakinsa a siyasa, profesa wane zai sa bakinsa a siyasa. Wanda ya zama na cewa an za a haramta musu su yi magana akan siyasa ko su shiga siyasa su ne malaman addini. Sai a zo a ce, malam kai malamin addini ne, kar ka shiga siyasa. Alhali kuma siyasan nan ko in ma baka zamanto sayisu ba, za ka zamanto masusu.
Gaskiya ne. Haka yake.
Yawwa, to kaga akwai matsala. Akwai matsala.
Gaskiya ne.
Don haka mutum zai shiga, amma na farko in zai shiga zai duba maslahohi kaman haka. Maslaha ta farko, maslahan addini shine farko tukunna, ya addinin ka zai zamanto yana ya samu maslaha. Sannan kuma ka duba maslahan al'ummar da kuke tare da su, ba taka ba, ba maslahan kanka ba, maslahan al'umma.
Al'umma, ba taka ta kanka.
Shigan kan nan me zai jawo al'umma na ci gaba da samun sauƙin al'amara. Bayan ka duba maslahan al'umma, sannan ka duba abin da ya shafi kuma wato maslaha na ƙila wanda ba to ba a bar ma ban maslahan kai. In aka samu maslahan addini, aka samu maslahan jama'a, to wannan kai ma ɗaya ne daga cikin jama'a, ka shiga ciki, ka shiga ciki.
Sosai. Kai ma ka haka yake, haka yake. Wato kenan akwai malaman da suke ganin cewa su ma za su shiga mulkin ne a dama da su dan a hau muƙami, mutum ya zama shi ma dai ya hau muƙamin ba wata manufa. Kenan wannan su ne abin zarga wanda siyasa bata halatta su shige ta ba, wanda su duniyar kawai suke so su su jiniya yawa ba manufa.
Su ne, yawwa. To ai wannan bai da manufa, bai da manufa.
To irin wa'annan su ne bai kamata su kusanci harkar gwamnati ba, domin halaka su za ta yi, ba za ta zama musu alheri ba.
Ƙwarai da gaske. Yawwa, bayan ta halaka su kuma za ta cutar da al'umman da suka ɗauke su a mazaunin malamai. Bayan ta halaka su. Amma in dai ya zama da cewan kamar yadda Shubara ya faɗa, wa lummatu qasdi fihim ana suqahum ila hadratil barrir rahim ilaina.
Na
Kuma ta yadda zaka gane yanzu misali addini, misali mu a nan ƙasar mu Najeriya, ta yadda aka gane abin ba zai taɓa yiwuwa a ce za a ce wai malamai za a cizge su daga jikin harkar siyasa ba, ko malamin bai je ya nemi 'yan siyasa ba, su 'yan siyasa su neme.
za su neme shi, gaskiya ne.
Ba wani malami, in dai babban malami ne daga cikin manyan malaman mu a kowane ɓangare yake, malamin ɗariƙa ko malamin izala, ko ya nemi 'yan siyasa ne ko su neme shi.
Gaskiya ne.
To a gurin da ya neme su ko suka neme shi, to shine za ka ga dai an dawo kan maganan mu cewa in ma ya abin da zai amfani addinin sa ne, ya amfani al'ummarsa, ko ya abin da zai zamanto akasin haka.
Gaskiya ne. To sai yi batun jam'iyya, malami ya ce shi ɗan jam'iyya kaza ne.
To amma ni na na
Duba da misali idan aka ce jam'iyya kaza ne, to akwai tsare-tsarenta misali na fitowa ka bata kariya, kuma jam'iyyar nan idan ta akwai wani tsari da muke da shi a Najeriya cewa idan kana cikin gwamnati Ba za fa ka taɓa fitowa komai nuna da kake a ƙasa kana gaya wa mutane gwamnati ta gyara ta gyara. To fa duk da ka sake ka fito ka nuna cewar gwamnati ba ta yi daidai ba, to ranan nan gwamnati in ba a yi sa'a ba, ranan nan ka yi ta kujerarka za ta cire ka ne, kuma in ba a yi sa'a ba a biyo ka da bita da ƙulli ma.
To kaga nan shine a nan dole, tun da dama mun ce mutum na farko ka ajiye maslahan kanka, ka ɗauki maslahan al'umman manzo Allah, ka ɗauki maslahan addini.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In za ka ɗauki wannan, to ba za ma ka kalli kujeranka ba, ba za ka kalli kujeranka ba. Cewan dan kana cikin jam'iyya, kana cikin jam'iyya, to ina faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adaful iman.
Ba za ka soke ta ba.
Fa bi qalbihi kuma dole ka fita a cikin yan iska. In dai sai ka fita ka nuna kai ka yi shiru ka ja, amma ka tsame kanka a ciki.
Gaskiya ne.
Amma muddin kana cikin su ana yi da kai, sannan kuma a zo a kama ka a da lokacin ka yi ta bayanai da ɗauko jawabai, dogayen jawabai da yi wa gwamnatin da ta shige alƙunutu.
Ana yi. Yau. Na'am.
Yanzu kuma wannan gwamnatin ta zo ta shiga cikin ta sa talaka cikin musiba iri-iri, kuma kana ɗaya daga cikin system ɗin.
Na'am.
To ai me ya kamata ka yi a mazauninka na malami? Sai ka fito sai ka ce to yanda muka yi wa wancan gwamnatin, alal aƙalli ko ita ba za a yi mata alƙunutu ba tunda ana ci a ƙarƙashinta, amma za a fito a faɗa a mimbari a gyara. In an ce a muna gaya mata a ɓoye, su ma waɗancan ana da daman a gaya musu a ɓoye, ai ba a gaya musu.
Gaskiya ne.
Ana da daman a gaya musu a ɓoye.
Gaskiya ne.
To wannan shine mu muke faɗa, dole malami in zai shiga yayi abin da zai zamanto maslaha wa addini. Kar ya zama kawai dama misali mutum ya ɗauki addini shine abin hawansa da zai kai shi zuwa ghard wani nashi na duniya, wani gardinsa na duniya. To wannan abin akaram kallah, wannan gardin nasa akwai kuskure a ciki. To don haka muna jan hankali gaskiya.
Wato ko malami ya shiga jam'iyya ko jam'iyya ta ba shi muƙami, muddin yayi a gyara aka ƙi, to ko da zai rasa abu ya fito ya gaya wa mutane gaskiya an yawwa.
Sai ya canza ya koma wata jam'iyya, ai akwai alternative.
Na Haka ne.
Misali yanzu APC ba ta yi mana ba, sai mu koma PDP. PDP ba ta yi mana ba, sai mu koma ANPP. Daɗin alternative kenan, zaɓi da kanka.
Kana da
Kamar layi ne, MTN suna baka problem, koma Zain.
Gaskiya ne.
Suna baka problem, koma Etisalat. Kana da zaɓi, ka zaɓi choice ɗinka.
Wannan manufar taka kyakkyawa kaga ba za ka cin mata a nan ba.
Ba za ka cin mata a nan ba.
Kayi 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 an ƙi a yi.
Yawwa.
To ka fito ka gaya al'umma cewa jama'a, da wannan tafiyar muna ganin cewa za ta yi ne. To mun shiga ciki mun yi mun yi a yi abin da ya kamata an ƙi, don haka dole mu wakilan ku ne. Mun fito mu gaya muku cewar muna yin iyayi abin bai yiwu ba, don haka muna ganin za mu aje musu tafiyar su saboda ba manufa.
To kuma kaga in mutum yayi haka, an tabbatar cewan Allah ya nufa. An tabbatar da cewa mutum Allah ya nufa. An san ba wai ka fito da niyan dama ba ka fito da niyan bina'uz zati ba ne. Ka fito ne don ka gina al'ummanka, an san Allah ka nufa. Amma sai ya zamana an yi shiru duk matsalolin da ake ciki. Kuma ni ina ga maganar da ka kawo batun jam'iyya, ba laifi ba ne malami don ya fito wannan ya ce yana APC, wannan ya ce yana PDP.
Na'am.
Ba matsala ce ta abun nan ba. Yawa, ba matsala ce ta faɗa ba.
Na'am.
Ba matsala ce ta faɗa ba, manufa.
Manufa dai.
Manufa ya zamana cewa in duka an nufi Allah to ba wani matsala.
Ba wani matsala.
Za a taimaki al'umma, wannan ba wani matsala.
Wannan jam'iyyar na ga a ita ne zan yi cimma waccan manufar da nake gani addini na al'umma ta ba wani matsala.
Zan cimma wannan manufan. An ba wani matsala a kai, ba wani matsala.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Na'am.
Amma dai saɓani yanda mutanen mu suke faɗa dan Allah cewa da malamai da almajirai irin wai cewa malam kare ya shiga siyasa, dan Allah su daina.
Gaskiya ne. Kamar wani yaƙi ne ake yi.
Tunda dai yawwa, tunda su malaman nan yanzu su suke fitowa fiye da 'yan siyasan suke cewa kowa ya je ya katin zaɓe.
Haka ne.
To ya za ka yi ka fito ka ce a je a yi abin da kai ba za ka shiga ba? Me kenan wannan? Ka kira ka ce a zo a yi katin zaɓe, amma kuma ka ce malam wane kare ya shiga. Me yasa malam shi daban ne?
Gaskiya ne.
Duk ɗaya ne, yawwa, ba mala'ika ba ne, ya shiga kawai. Ya shiga, amma ya shiga ta yanda zai kare mutuncinsa da muru'arsa da addininsa. To wannan ya zama na addini, an kare addini, an kare mutunci, ba laifi. Malam wane yana PDP ba komai, malam wane yana APC ba komai, saboda dukkan su in wancan PDP ne ta ci sai a ce malam wane to ku haɗu mu haɗu mu yi mai nasiha, in APC ne ta ci ku zo mu ma da yi mai nasiha.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne, amma a bar wanda ba su san addinin ba, ba su san
Dama su haka suke so. 'Yan boko ba za su taɓa mutanen almajirai su sani. Ba ran da za a ce 'yan boko sun yadda sun ce malamai da almajirai su shigo cikin harkar siyasa, saboda sun san in sun shigo za a kore su. Tunda shi malami yana da alaka da mutane kai tsaye. Kai tsaye. Kai kuma daga mulkin hannunkan nan an ƙwace shi, shikenan. Shi kuma malami abin da Allah ya bashi, wa zalika mulkul la yuba'u bi dirham.
Gaskiya ne.
Allah ne ya bashi, da Allah ya bashi wannan mulkin da ba iya saya da kuɗi, to kullun jama'a suna tare da shi saboda yana haɗa su da Allah. Kai kuma mulkin kan nan daga an ƙwace ka zama abin tausayi.
Gaskiya ne.
To idan ya zama na wanda yake da mulkin dindindin ya zo kuma ya ƙwace mulkin aran, wa jama'a za su bi? Shi za a bi. Da aka ba laifi ba ne.
Wani ɗan uwa ya ce sai ni wai maganar Ikhwanul Muslimin da ke ƙasar Masar da ƙalubalen da suka fuskanta a siyasa. Ka san su ma kaman wasu wasu ne da suka fito su ma suke so su wato ka sa addini a gaba a cikin harkokin mulki da gwamnati.
Haka.
Kuma ina ga kamar har sun kafa gwamnati ma, ita ce ta Ɗin nan ko?
Mursi.
To menene abin da ake gani? Shin mu a Najeriya mu ma ba kwatankwacin irin wannan ƙalubalen in aka ce za a samu wata tafiya wadda take kamar ɗazu da kai magana cewa a samu majmu'a ba ka afrad ba, aka samu wata tafiya irin wannan, akwai ƙalubalen Najeriya cewa dole ma sai an nemi Kirista da Musulmi sannan za a yi shugabanci. To wani irin ƙalubale ne ake gani dangane da irin wannan tafiyar da za a haɗa ta?
Eh, na farko batun al-Ikhwanul Muslimun da suke ƙasar Masar, akwai abubuwa gaskiya daga cikin manhajinsu wanda ni shakhsiyan na sassaɓa da shi da yawa. Kuma in yi wani tozali a maganar da na yi, in yi gyaran fuska ɗazu a maganar da na yi na cewa malamai su shiga kama jumu'a. Ba na ware malaman musulunci kawai. Ina maganar malamai na addinai. Sai ya zamana cewan majmu'an malaman musulunci suna wakiltan musulmai, majmu'an malaman kiristoci suna wakiltan kiristoci. Tunda in ka duba abin, yanda malaman musulunci suke da alaka da mabiyansu, haka malaman kiristoci suke da alaka da mabiyansu. Sannan kuma Allah ya haɗa mu cikin da'ira ɗaya. Sannan abu na biyu, yana da kyau a fahimta, idan mun kalli a duniyance batun cewa da ake malamai su shiga addini, su shiga siyasa da sifar addini, ba da sifar addini ta zafin kai da badawanci da abin da zai jawo mutane kuma a zo gwamma gwamma waɗanda suke kai ɗin da wannan ba. Domin ka lura, abin da ya faru shi yake faruwa da sunan irin wannan addinin aka ce za a je a kafa a Afghanistan da Pakistan. Sai ya zama na cewan ƙasan da ba malaman addinin ba ne suke mulkansu, sai ya zama na ƙasar tana da ci gaba, ana jin sum'anta a duniya. Amma da ya zama na wasu 'yan zafin kai na addini wanda ba su fahimci addini kyau sun shigo, su damuwansu kawai in ya za a yi a kama ɓarawo a guntule mai hannu, ya za a yi a kama mutum yana zina a jefe, tsakaninsu da bayin Allah tsana. Da suka zo suka karɓi ƙasan, sai ya zama na kawai ya ga jakuna da mangala suna yawo a titi, kuma suna kiran wannan abin da suna addinin musulunci. Ba irin wannan muke magana ba, ba irin wannan muke magana ba. Ko a zo ai yanzu yana ɗaya daga cikin abin da muke ba da kuka a kai, abin da ya shafi ƙasan Saudiya. Magana ce ta gaskiya, tana nuna tana taimakon mutane, taimakon 'yan Najeriya, amma taimakon tan nan da take mana ba abin da yake kawo wa Najeriya banda koma baya, musamman musulmai, da rarrabuwan kai da ci baya.
Gaskiya ne.
Yanzu ana magana cewa ƙasar Zamfara za a je za a buɗe jami'a ta musulunci. Tsakanin da Allah, Zamfara jami'ar musulunci, jami'ar shari'ar musulunci suke buƙata? Kusan kashi 90 na mutanen Zamfara duka musulmai ne. Ba wannan suke buƙata ba, kuma suna da malamai da za su koyar da su addini. Amma yaya talakawa da suke cikin talauci? Ina asibitoci, ina magani, ina hanyoyi, ya labarin tsaro? In za a taimaki mutane, a taimake su ta wannan. To amma kaga sai aka ɗauko wani abu da sunan addini aka kawo shi dan a zo kawai a Sannan kuma ba wanda zai iya fitowa, mutane sun san ba haka ba ne, ba taimakon su ba ne.
A ƙyanƙyashe.
Amma in ka fito ce, ah, yana kaga yana faɗa da addini.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kaga wannan gabawa ce. To kar ya zamana cewa an zo an samu wasu da sunan addini masu fikiran cewan su kullum idan sun zo a kashe, a yanka, a datsa, a ce su ce kuma su za su mulke mu, kamar yadda suka ce za a ga an samu wata ƙungiya mai. To kaga wannan Akwai matsala. Yawwa, mu yawwa, maimakon ana cewa a nome masallaci, sai su ce a nome masallaci. To kaga irin waɗannan mu ba su muke buƙata ya zamana ba, domin ga zahiri mun gani.
Eh, ba irin Na'am.
Zahiri yanzu kalli ƙasan Iraki. Tunda suka shiga suka ce su sai sun kafa wannan shari'ar da mugun ƙarfi. Da mugun ƙarfi sun kawar da demokradiyya, kafirci ne, kaza kaza. Kaga ƙasar yadda ta rushe. Kaga Syria yanda ta rigize, kaga Mali yanda ta rigize, kaga yanzu mu Najeriya ya fara shigo mana, Afghanistan, Pakistan. To mu ba irin wannan ba, muna kira malaman mu su shiga siyasa ba da irin wancan fikirar ba, da fikirar demokaradiyya din, mu musuluntar da demokaradiyya. Demokaradiyya abubuwan da yake cikin ta da yawa masu kyau wanda ba su dace da addinin mu ba mu cire mu kai shi gefe. Abin da ya dace da addinin mu na bawa ɗan adam haƙƙinsa, girmama ɗan adam, mutunta shi, bawa talaka haƙƙinsa. Wannan musulunci kafin demokaradiyya ya kira, manzo Allah ya kira akan haka sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Da haka sai mu tafi akan haka. Da haka za an ce mutane su shiga aje ana kawo mana irin waɗancan masu waɗannan fikiran, sai kuma ya zamana muna tunanin gwanda su ƴan demokaradiyyan tsantsa 100% su dawo akan waɗancan.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Gaskiya ne.
Yawa, to da haka dole sai an lura da irin wannan. To a nan sai ya zamana kuma kira na ƙarshe shine malaman da ya zamana ba su da kishin ruwan jinin al'umman manzo Allah su ne ya kamata su yi gaba-gaba da shiga mulki.
Na'am. Na'am.
Ba malamin daga an zo an kama zaka ga yanzu kaga Allah ya saka wa Prince na Saudiya, Waliyul Ahad.
Na'am.
Ai Muhammad bin Salman, akwai wata ƙungiya a Saudiya wai wata menene din something shari'a da aka ba su fawa sai suka shiga da sunan addini, in sun ga mace a kasuwa su zuge ta, su kama zana matan mutane haka kawai, ka zana yar mutane me ta maka da sunan addini.
Suna addini.
In an ga mace tana tuka mota a zane ta, ka gani? Ko an ga mace ba niƙabi a wawwatsa mata ruwa a fiska a dake ta. Saboda me? Wanda kaga a niƙabin nan a shari'a akwai ra'ayin jumhuri ma shine mace za ta iya barin fiskanta da tafin hannunta a waje, ba ɗauke shi al'aura ba. Wannan shine ra'ayi arraji, ba ra'ayi marjuhi ba. To kaga waɗannan abubuwan duka suna nan, ya kamata a ce irin waɗannan abubuwan in za a yi jagorancin addinin su waye za su jagorance mu, masu jin ƙishin ruwan mutunci al'umma annabi. Kamar yadda ku haƙuri a garin Kanan nan na ga wani malami kwanaki yana magana a ba mu bulalai za mu shiga kasuwa, duk wanda muka ganta da waya za mu zane ta, za mu yi ka. To yanzu wannan kaga ya shiga siyasa, to akwai babban matsala. Kaga wannan ya shiga siyasa akwai babban matsala.
Babba ma kuwa, babba ƙwarai.
Yawwa, za a kama mutane a yi ta fiffille musu hannu da sunan shari'a, a yi ta jefa mutane da sunan shari'a, a yi ta dukan 'ya'yan mutane da sunan shari'a.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To sai kaga ƙasar ta hargitse, a ƙara wa musulunci baƙin jini da sunan ya shiga siyasa.
Ƙwarai.
To ba irin waɗannan mutanen muke ba, muna nufin mutane masu daidaitacciyar ƙwaƙwalwa, musakkafai, wanda suke rayuwa da duniyarsu a yau. Yauwa, saboda shi musulunci ya zo salihun li kulli zamanin wa makanin, baya tattarewa a jiya kawai.
Haka yake.
Da yasa ko da maganar salaf salaf na'am radiyallahu anhum wa ardahum, amma akwai abin da malaman mu na yanzu za su gano kuma su tafi sun kuma fi salaf din gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To da haka Allah ya taimake mu, Allah ya mana guduma, albarka annabi.
Alhamdulillah. Allahumma amin.
Amma dai siyasa a shiga, eh, a shiga nan shine kawai insha Allah.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah ƴan uwa, wannan ƙarshen namu kenan, dama mun ce a taƙaice za mu yi shi, kuma mun ji wato mahangar Sayyidi Abul Fati, Allah ya saka da alkhairi dangane da wannan maudu'i, kuma an fito da nata'ij masu kyau a cikin wannan topic ɗin, cewar ba aibu ba ne shiga siyasa, abin da kawai za a kula da shi shine manufa, manufa, a shiga da manufa. Sannan kuma malamai kada su shiga ka afrad, su shiga tafiyar ka majmu'a, su zama akwai wata mahaɗa ta malamai wadda koda wato suna da ƙarfin faɗa, koda ba jam'iyya ba, suna da ƙarfin faɗa wa gwamnati ta yanda gwamnati za ta dinga sauraron su. Kuma sai dai wani wato istidraki cewa malaman fa da ya ce ba yana nufin malaman musulunci kawai ba, tunda ƙasa ce wadda aka haɗu da mu da kiristoci. To mu malaman mu suna wakiltar musulmi, su kuma malaman kiristoci suna wakiltar kiristoci. Sannan kuma malaman ya faɗi irin waɗanda ake nufi, malamai musaƙƙafai, ba malamai irin wanda za su ce kawai Suka maida mata wasu irin mutane wanda kamar wasu ba masu daraja ba, masu kima ba, komai bala'in su akan mata, akan a kashe, akan a yanka, akan a waye, ba irin wa'annan ba. Saboda haka malamai musaqqafai wanda shigansu zai amfanar da addini, zai ƙara sa addini ya burinƙasa, ba wanda shigansu zai jawo addini baƙin jini da kuma ci baya ba. Saboda haka wannan kusan su ne da ta'is ɗin da muka ɗauka a cikin al'amarin. Ashe kenan shiga siyasan da sharaɗai, wa'annan kuma su ne sharaɗan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa Sayyidi Abul Fati da alkhairi, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙara kiyaye mana shi. Saboda haka a nan za mu dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.